Hedikwatar tsaron Najeriya ta bayyana cewa dakarun Operation Safe Haven sun ƙi karɓar tayin cin hancin naira miliyan 13,700 da wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne suka bayar yayin wani aikin sintiri a hanyar Jos zuwa Sanga a jihar Plateau. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar tsaron sojin Najeriya, Manjo Janar Marcus Kangaye ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai a Abuja a ranar Alhamis. Ya ce dakarun sojin Najeriya sun amsa kiran gaggawa game da wani hari inda suka cafke wasu mutane biyu da suka yi ƙoƙarin ba su cin hancin kuɗi da ya kai naira miliyan 13 da ɗoriya domin a sake su. Ya ƙara da cewa an kuma gudanar da hare-hare a yankunan Basa, Riyom da Jos ta Gabas a jihar Filato da kuma yankin Ƙaura da Sanga a jihar Kaduna. Sojojin a yayin samaman sun yi ajalin wasu daga cikin 'yan ta'addan, sun kuma kama mutane 12 tare da ceto mutum uku da aka sace. Haka zalika, rahoton jaridar Daily Nigerian ya ce a ranar 9 ga watan Yuli ma sojojin na Najeriya sun cafke wata mota mai ɗauke da alamar harbin bindiga a hanyar Jos zuwa Sanga, inda suka kama mutane biyu ɗauke da bindigogi da kuma motar da suke ciki tare da kuɗaɗen da kimarsu ta kai miliyan 13. Manjo Janar Kangaye ya kuma jinjina wa dakarun bisa jajircewa da ƙwarewa da suka nuna wajen ƙin karɓar cin hanci da kuma daƙile barazanar ta'addanci a wannan yanki. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.